Ah, abokina. Lafiya dai? Ya kamata fa ka yi haƙuri, ka daina sa soyayya a ranka. Don wallahi za ta ma illa.
Ba za a gane ba ne kawai don kai baka soyayya da shi yasa. Baka san yadda soyayya ke shiga cikin zuciya yake tasiri a jikin mutum ba ne. Wallahi tallahi ina santa, ina mugun santa ta yadda na kasa cire santa a cikin raina.
Faruk, kai ɗan uwana ne. Ina son ka, ba na so ka shiga wani damuwa. Ya kamata ka san ciwon kanka.
To ya na iya? Ni ma kaina ba a san raina nake wannan tunanin ba. Kawai lokaci ɗaya ne son ta ya gaya min mugun kamu ta yadda ni kaina na kasa gane wani hali nake ciki. Na rantse da Allah dan numfashi na tunanin ta nake. In na kulla ido na na buɗe gani nake tana min wani walwal, tana min gizo. Gaskiya in aka auna ni da wuya ne in ba ga ina da hawan jini ba.
To lallai ni dai shawaran da zan baka. Ka je ka gaya mata cewa kana son ta, dan ni bana son wani abu ya zo ya faru da kai.
Tsoro nake ji kan je in ce ina son ta ce ba ta so na. A wannan lokacin ban san halin da zan shiga ba. Ina mugun son ta.
To, ni dai zan ma fatan alkhairi. Zan daman zan je wani waje ne sai na ce bara in biyo mu gaisa.
To ba damuwa.
To shikenan, sai an yi.
Amincin Allah ya tabbata a gare ka ya kai ɗan saurayi.
Amincin Allah ya tabbata a gare ki yar budurwa.
Na kai wata 3 ina ganin kana yawan shigowa ta nan, ban taɓa jin ƙwarin gwiwar ina so in yi magana da kai ba sai yau.
Ni kuma gashi ban yi kalan mugu ba ko wani mai cutarwa wanda kike tunanin in mai magana zai iya cutar da ke.
Gaskiya ne ba kai kalan mugu ba, amma zuciyata ce take tsananin rashin lafiya, kuma kai ne kaɗai za ka iya ban maganinta.
Kin ga ni wallahi tallahi ban san wani likita da ke magance ciwon zuciya ba, kuma wallahi ni ba likita ba ne.
Zuciyata ba ta buƙatar likita ko asibiti, kai kaɗai ne za ka ban maganin da zuciyata za ta dawo normal.
Lallai akwai tashin hankali, domin a yanzu zuciyata ba za ta iya ansan wata soyayya ba. Gaskiya ki yi haƙuri, wallahi ba zan iya ba. Saboda wani saƙo yanzu haka take so ta je ta yi da don Allah ki yi haƙuri, kila za ki iya samun wani wanda yake son ki a wani wajen, amma ni wallahi tallahi ba zan miki ƙarya ba, zan iya baki soyayya ta ba. Na gode, sai an jima.
Masoyiya.
Baby na.
Kin san yadda nake son ki kuwa? Kin san yadda nake son ki, yadda nake ji a zuciyana? Ni na ma ƙosa ma a ce aurenmu ma ya riga ya iso. A ce ni ba zan damu ba a ce ma gobe ne.
Ka ji ka da wani kuma son kai. To, ai na fi ka ƙosawa ma. Ni a yanzu ma a shirye nake a ɗaura.
Ni da na fi ki ƙosa tunda ai na ga maza ma su sun fi bibiyan ki ma. Ai kwanaki can haka na ga wani kawai kishi kamar zai kashe ni wallahi. Ke san an ce duk abin da kake so dole kai kishin shi.
Allah sarki, to ai ina taya ka kishin kaina. Kuma zai iya yiwuwa ka ga abinci suka zo siya ka gama muna magana da su bayan da kake tunani ba ne.
Gaskiya ne. Ba mamaki haka ne, ƙila abinci ya zo siya. Amma gaskiya kin fa san ina da kishi sosai, sai sa har na ƙosa Allah ya nuna mana ranan. Kawai ni dai in ji kawai kin zama mallaki na kawai.
Kar ka ga kwana nawa ne ko in ce minti nawa ne. An wuce wajen.
Gaskiya ne, amma fa kake manta cewa ba da kwanan da kwanakin duk dai na Allah.
Haka ne. Shikenan.
Ya maka iya kawai.
Ma yi waya.
Ko? A an jima dai zan ganki, ina son ganki anjima. In zo?
Shikenan. Mm.
To masoyiya. Sai an jima.
Bari in taka ma.
Ko?
Eh mana. Bismillah. Subhanallah. Faruk, me ke faruwa? Me ke damun ka kana ta hawaye?
Ban da lafiya, ina kamuwa da matsanancin rashin lafiya.
Baka da lafiya?
Ka je asibiti kuwa?
Cutan ba na asibiti ba ne, cutan na soyayya ne. Na kamu da tsananin soyayya wata yarinya ce.
Wace yarinya ce wannan ta jefa ka cikin wannan tashin hankali?
Ke ce wallahi.
Ni kuma?
Wallahi kuwa, Amira, ke ce nake mugun so da ƙauna. Wallahi tallahi irin san da nake miki ba zan taɓa iya misalta shi a zuciyata ba. Dan Allah dan Annabi ki taimaka ki amshi soyayyata. Ko na samu sauƙin raɗaɗin da nake ji a zuciyata.
Faruk, ka yi haƙuri, ba zan ɓoye ma ba. A gaskiya ba na jin zan iya son ka, saboda ina da wanda nake so.
Duk wanda yake so bai kai yadda nake son ki ba. Ya kamata ki gane irin tasirin son da nake miki. Na rantse da Allah wo tsawon wata 8 da nake zuwa nan wajen, wallahi tallahi saboda ke nake zuwa. Kawai ina zuwa ne don in ganki in ji daɗi. Na kasa furta miki ina son ki saboda gudun wannan ranar. Ban so a ce in ce ina son ki ce ba kya so na, saboda ba zan iya haƙura ba. Soyayya ta riga ta min illa ne ta yadda ba zan iya haƙura da ke ba.
Ka yi haƙuri. Faruk, ba na son ka jefa rayuwarka cikin hatsari. Ba na son ka sa mu zuciyarka ciwon da ba wanda zai zo ya iya maka maganin shi.
Da zan iya haƙurin da na yi, da zan iya haƙuri da ban zo na same ki ba. Duk wasu matakai da ya kamata in bi na in haƙura na bi, wallahi na kasa yi. Dan Allah Amira ki taimaka min. Ni fa irin soyayya ta ba irin wanda za a iya haƙura ba ce. Ya kamata ki gane irin yadda nake jin ki a raina, ba zan iya haƙura ba wallahi. Amma ki bani dama mana ko kaɗan ne ko so ɗaya ne dan Allah.
Ka yi haƙuri, ba na jin zai iya.
Wai yake faɗan kalmar haƙuri ne, ta ya zan iya yin haƙuri? Ni fa ba zan iya haƙuri ba akan soyayya ki.
Ya kake so yi Faruk? Na ce maka ina da wanda nake so.
Kai ne nake gani tare da Faruk. Don Allah Abdul, ka taimaka min. Ka taimaka min, ina so Faruk ya fara sona don Allah. Abdul, ina son Faruk fiye da tunaninka.
Faruk kuma? Kin san shawaran da zan baki? Yanzu wallahi akwai wata mai abinci da na ga yana zuwa wajenta.
Mai abinci?
Ƙwarai kuwa. Dan yanzu na ga ta mamaye zuciyar shi, ni ban ma san me ya gani a jikinta ba.
Mai abinci kuma?
Ƙwarai kuwa.
Wata mai abinci?
Wallahi.
Faruk ɗin?
Sosai ma kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shawaran da zan baki ko kawai ki haƙura, ki haƙura da shi. Allah.
Haƙura da Faruk?
Ƙwarai kuwa.
Ba zan iya ba, kai ma ka sani. Don Allah yanzu ina zan same ta? Ina ne gurin abincinsu?
Me za ki je ki kuma?
Ni kawai ka min kwatancen gurin, ba abin da zan je in yi, daga nan ma gida zan je, amma ina so ka gaya min gurin nan.
A'a, ni gaskiya ba zan maki kwatance saboda ina gudun in maki kwatance ki je wani abu ya faru kuma ya dawo kaina.
Ba faɗa zan je in yi ba Abdul, don Allah. Ni kawai ina so in je in ga abin da yarinya take da shi wanda ni bani da shi.
To yanzu zan maki kwatance, kin san anguwan sarki? Eh. To idan kika je zaki tambaya ina Nafisa mai abinci. Eh, idan kina zuwa unguwan sarki kika ce ina Nafisa mai abinci za a nuna miki. Dan Allah ina roƙon ki, ki je ki tada masa wani hankali ko wani.
Ba abin da zai faru. Na gode.
To shi kenan ba. Sai an jima.
Allah, waye Amira a nan?
Baiwa Allah lafiya ni ce. Me ya faru?
Dama ke ce Amira? To na zo in maki ƙwaƙƙwaran kashedi akan saurayina Faruk da ke zuwa wurinki.
Ke kuma wace ce? Waye kuma Faruk?
Kina nufin ki ce baki ma san Faruk ba? Ni ban ma ga abin da Faruk ya gani a jikin wannan yarinyar wai yake wulaƙanta ni a kanta.
Waye ke? Oh, hakan ya tabbatar min da cewa ke budurwar Faruk ce.
Ni budurwar Faruk ce wanda yake zuwa nan wurinki. Ina so in maki kashedi mai tsauri. Ki kiyayi kanki da soyayya da Faruk. Ina gaya maki.
Daman kan wannan kike magana? To ai ni wannan ke kika ɗauke shi ma mutum. Ni a wajena da shi da babu shi duk ɗaya ne a gurina.
Haka ma za ki ce? To ni ba ma nan ba. Ni na dai zo in maki kashedi saboda na san Faruk yana zuwa nan gurin, kuma ki ɗauki wannan kashedi na ƙarshe kuma na farko don kar in sake ji kuma kar in sake ganin alaƙar ki da Faruk.
Dakata malama, biki isa ki zo ki ci min mutunci a wajen kasuwanci na ba. Kin gane ko? Waye ke? Za ki zo kina gaggaya min magana.
Haka za ki ce?
An gaya miki.
Haka za ki ce?
Na faɗa. Waye ke?
To ki dai tabbatar da na zo na maki ƙwaƙƙwaran kashedi akan Faruk.
Kin ga malama, ba ni da lokacin ki. Yanzu nan wajen kasuwanci na zo, ba zan biya ki mu tsaya muna shashanci ba. Dan na lura ki san me kike yi.
Ni ban ma ga abin da Faruk ya
Ke malama, ya ishe ki. Ki je ki koma ki tambaye shi me ya gani a jikina ya ce yana so.
Sai nake bin kiɗin nan ko kuɗi ne, ai ya kamata a cikin zakin saurare ni. Sai a ta muku magana. Ke duk anguwan nan fa ba gaye gabata. Ko da kallo na ake san ba kala abun ne. Ai ki jima da Allah.
Malam, wai menene kake ta faman bina lafiya?
Ah, ina maganar lafiya, ai tunda na ganki na ga normal komai wallahi yayi.
Ok, sata na ma kenan.
A'a, ba ina magana wan kawai irin na ga alƙur'an kin yi komai cif cif yasin. 11 zaki bani da Allah kawai kin ga ana rana.
Allah?
Na rantse da Allah kin burge ni. Nan ba wai ma ƙara shi a waya. Bari in cire miki code. iPhone 8. Eh.
Barawo! Barawo! Barawo!
Wayo!
Waya zai ƙwace!
Wayo!
Barawo ba ne, ba malamai, wannan ba barawo ba ne.
Waya ta ce. Yawa, wallahi talla ba.
Ba barawo ba ne da Allah. Mai bai haka?
Waya ta ce ba.
Allah kawai sai ku kama larkan shi.
Waya ta ce.
Ba barawo ba ne.
Waya ta ce ba ta kula mana shi. Ah, Maryam, wanki zaki?
A'a, ɗauraya nake.
Maryam, tun ɗazu na fahimci niyyarki. Don Allah Maryam, kar ki tafi ki bani. Ki min lamunin kwana 2, ne alƙawarin zan cika miki burinki.
Amma dai ka san da gata na ko? Dan me zaka mai da ni a aiki? Ni da nake ma wasu gatawa. Don haka, kamar matsa daga kusa da ni, da ni tafiya zan yi.
Maryam, Ubangiji ya halicci alƙawari ne saboda ya san mu 'yan adam ba lalle ba ne mu cika. Maryam, kar ki rusa abin da kika daɗe kina ginawa. Kwana 9 fa kawai kika yi. Dan Allah, dan Annabi ki min lamunin kwana 2. Na rantse da Allah zan cika miki burinki.
Amma idan lokaci yayi, kar ka sake ka ce za ka tsayar da ni.
Na yadda. Haba Maryam, to ki ɗan zauna mana dan Allah, bai kamata ki ta tsayewa tsaye ba ko? Ya haƙuri da Allah ki zauna. Yawwa, ko ke fa? Wallahi da kika ce za ki tafi, zuciyata wani bugun tara tara kike. Dan Allah ki saki ranki ko ni ma na ji daɗi a cikin zuciyata.
Da ka ɗauke ni da muhimmanci, da tun farko baka mai da ni a aiki ba. Amma ba komai. Ka je, kaina yana min ciwo. In na fito sai mu haɗu. Ka je, sai an jima. Kaina ya fara min ciwo.
To ba damuwa Maryam, yadda kika ce haka za a yi. Na baki lafiya.
Zagon ƙasa ne, zagon ƙasa ne.